To jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a yanzu haka a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV a rana irin ta yau, wacce ta yi daidai da 24 ga watan 8 shekarar 2024. To kamar yadda kuka sani dai, a babban birnin Yamai da ke jamhuriyar Nijar ana nan ana gudanar da babban taro na musamman, kuma a karan farko a babban birnin Yamai da ke jamhuriyar Nijar, akan wayar da kan al'umma, musamman ma 'yan jarida na sashen Hausa da ke nahiyar Afirka. To a yanzu haka dai muna ɗauke da taro da kuma bayani daga bakin Firaminista Ali Lamine Zeine, wanda ya yi maganganu masu jan hankali a wannan taron, musamman ma akan batun jajircewa akan wannan gwagwarmaya, sai kuma zancen tauhidi, zancen gaskiya da gaskiya, kan kowa ya ji tsoron Allah, a dinga yin abin da ya dace, tare da kira ga 'yan jarida, tunda taron ma dai makasudin taron daman kusan nasu ne. Sannan a ƙarshe ya isar da saƙon ta'aziyarsa ga 'yan Najeriya bisa muhimmin rashi na sarkin Gobir wanda aka yi a cikin wannan mako. Ilahu Jalla mai duka ya ji kansa ya gafarta masa. Mai sauraron, gyara zama ka biyo mu a sannu a hankali, daki daki, dalla dalla, domin saurarar muhimmin bayanan daga bakin Firaminista Ali Lamine Zeine. Fatan mu har kullum Allah ya tashe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar, Allah ya zaunar da ƙasashen mu lami lafiya, ya kuma ƙara haɗa kayukanmu. Da wannan za mu so, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tashar ta mai albarka, danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, a yi sauraro lafiya.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mambobin Majalisar Kariyar Ƙasar ta ƙasa, Ministan Sadarwa, Wasiƙa da Tattalin Arzikin Dijital, mambobin gwamnati, jakadun ƙasar waje da suke tare da mu a yau da safe, Manjo Hamza Al-Mustapha, shugaban tsaro na Najeriya mai ritaya, mai girma gwamnan jihar Yamai, masu girma sarakunanmu na gargajiya da malamanmu na addini, malama shugabar ƙungiyar 'yan jarida ta Afirka a harshen Hausa, Maryama, Malam Tijani, wanda yake wakiltar ƙungiyoyin harshen Hausa na Chadi, 'yan uwa, ya ku baki, ya ku mahalartan taron nan. Da sunan shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, jiya Juma'a da safe ya wakilce ni saboda wasu uzurori da suka same shi a yau da safe, in zo in same ku a nan mu tattauna, in faɗi wasu abubuwa kaɗan daga cikin abin da ya faranta mishi rai. To da za mu rabu ya ce yana tsammani dai in na zo ba da Turanci ba ne zan yi muku magana. To sai aka wayi gari wanda suka rubuta abin da zan faɗi kusan takardu 20 sai suka yi shi a Turanci. To sai na ce musu a ba haka ba za a yi, sai kun je kun maida shi a harshen Hausa. To har wajen ƙarfe 1 suna yi bakin ƙoƙarinsu. To amma idan zan yi aiki da abin da muka gani daga farin wannan taro har zawa yanzu, bai Cancanta ba in dame ku da surutai a nan. Na farko, gwamnan jiha ya yi sanarwa da abubuwa, abin da ya shahi menene, ina ne muka sa gaba, menene dalilin da muka zo cikin wannan ƙangin, menene muka taki cewa ba gudu ba ja da baya. Bayan shi, Manjo Hamza shi ma ya ɗan tsokaci kaɗan irin abubuwan da ya faɗi wanda suka ratsa hankalinmu, ya ƙara jinjina mu. Kuma ita ma Hajiya Naja'atu, Hajiya gwagwarmaya, Hajiya mai kishi, Hajiya mai neman kawar da duk wani wanda zai kawo ya sa zomo ya tsuguna tsakanin Nijar da Najeriya. Kuma bayan haka ita ma Maryama ta yi ɗan sanarwa. To kenan duk irin abubuwan da ya cancanta a sani duk an faɗe su. Sabili da haka, abin da zan iya in faɗa sai in yi addu'a. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa wannan taro da aka yi a yi shi ya watse lafiya. Zan ɗauki abu biyu ko zuwa uku abin da na ji. Na farko, duk wanda suka ba da sanarwa a nan sun ce a jajirce. Kowa ya gani zawwar sojoji a ƙasar mu a nan, irin wanda maƙiya a waje suke kurɗa-kurɗa, su buɗe duk safiya kundin sarƙaƙiya, duk safiya suna nema su kawo hari. Duk kun san da haka, kenan ya cancanta a bisa wannan mu jajirce mu ci gaba da wannan gwagwarmaya da ake yi. Na biyu, an yi zancen a ji tsoron Allah. Dukanmu nan yawanci musulmi ne, kuma duk irin abin da za a yi ba daga sama ba muka duro. Allah da ya yi mu ya sa mu tafarkin inda za mu yi abin da ya ce a yi, kada mu yi abin da ya hana. Musamman 'yan jarida, kada su sa a kansu abin da suke yi Allah Subhanahu wa Ta'ala baya kallon su. Annabi mu alaihi salatu wassalam yana cewa, "Kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyati." Kowannen ku makiyayi ne, sai an tambaye shi abin da ya yi. Ba idan haka, a cikin littafin mu mai tsarki, Allah Subhanahu wa Ta'ala yana cewa, "Bismillahir rahmanir rahim. Faman ya'mal misqala zarratin khairan yara." Duk wanda ya aikata abu na aiki na asha, ko mun kananta shi da zarra, Allah zai nuna mashi shi. Wa man ya'mal misqala zarratin sharran yara. In kai abin kirki zaka gan shi, in kai abu na lala Allah zai so a gaba. To kenan 'yan jarida, wannan taro da za ku yi, sai ku yi shi akan tsoron Allah da abin da yake sa a ci gaba na ƙasashenmu, kuma ya zamanto ku faɗi gaskiya. Zan ba da misali kaɗan. Kama a shekaran jiya mun yi taron gwamnati. Akwai wata rediyo na ƙasashen waje, sai bata faɗi abin da aka yi. Menene ya sa shugaban ƙasa ya sa a yi taron wannan? Saboda ambaliya da aka yi. Kowa ya gani, bisashe namu sun rasu, an samu rasuwa ta mutane, abinci babu, hanyoyi sun yanke. To ya tara mambobin gwamnati, ya ce to sai a yi ƙoƙari a ga yadda za mu yi wanda abin da ya same su a kawo musu tallafi. Kuma a wannan karan ba ma so a ce ƙasashen waje ne suka zo suka yi, kenan da kanmu za mu tara. Wato sai ya ce a cikin kuɗaɗen nan da wasu baya da suka yi rubda ciki da kayan al'umma da aka kwato su, sai a ɗauko kaɗan, misali kamar miliyar 2 na sefa, a sa shi a kan gudunmuwa. Kuma abin da ya shahi littafi namu na budget na ƙasa, aka ɗauki miliyar 10, kenan miliyar 12. Wannan rediyo tun jiya da safe bayan ƙarfe 6 har zuwa da daddare sai suke cewa wai kaɗai miliyar 2 wannan gwamnatin ta huddo ta sa.
To ga misali na ƙin gaskiya da ganin da ƙarya ma za a ce, tunda ba haka ba ne aka yi. To kenan muna so ya zamanto wannan taro da za ku yi a waye ma mutane kawunansu, abin da aka gani na gaskiya a faɗi, kuma a yi yanda za a yi a bi hanya ta farki inda ƙasashenmu za su bunƙata. Ina son kuma in nuna cewa ƙungiyarmu ta AES na Sahel, kowa ya yi shaida cewa bayan juyin mulki na bara, bayan da ƙoƙarin da aka yi ba a yi ba saboda ECOWAS su saurare mu ma su san menene dalili da yasa aka yi juyi. Suka kuke cewa ba za a yi ba, za su yi. Har ta kai mu inda muka ce to za mu janye da Burkina Faso da Mali da mu muka kafar da wannan ƙungiya tamu. Ita wannan ƙungiya ta sa gaba a cewa arzikinmu zai zamanto namu ne, al'adunmu za su zamo namu ne. Kenan babu wani a gaban nan wanda zai zo ya ce ga abin da za ku yi, mu bi abin da ya ce. A cikin wannan sa'in ina son in faɗi kuma a ji, a daidai lokacin da suke zuwa suna zauwa, shugaban ƙasa Janar Tchiani ya ce wallahi, tallahi, summa tallahi, in ba dan malaman da sarakan Najeriya ba, ko amsar su daga iyaka za mu tsaida su. Saboda darajar wannan, Hajiya Naja'atu ta faɗi tsakaninmu da Najeriya, shi Manjo Al-Mustapha ya faɗi, uwa ɗaya uba ɗaya. Muna so a dawo a bisa haka, ya zamanto abin da ya sha mu kai ya sha muku kai. Kamar ya zamanto 'yan ta'adda yanzu da muke gani suna leƙowa, a samu haɗin kan da za mu samu mu ciwo kan wannan a zamna lafiya da zaman lafiya. Abu na uku shine wato gaisuwa, ta'aziyya. Kowa ya gani sarki na Gobir inda ɗan ta'adda suka kama shi suka hallaka shi. Muna muku ta'aziyya. Allah ji kansa da rahama, Allah ya sa ya huta. Waɗannan da suka dame mu, Allah sa mu ya kawar mu da su. In 'yan uwa ne, in Allah zai shiryar da su, ya shiryar da su. In kuma ba zai shiryar da su ba, Allah Ubangiji ya mana maganin su. Kenan a yanzu a taƙaice ina muku fatan alkhairi, kuma ina sa ran cikin kwanaki kaɗan da za ku yi aiki ya zamanto kun fitar mumu da hanyar da za a bi, inda in kun ga gaskiya ku faɗi. In kun ga za a kawo ma ƙasashen mu hari, ya zamanto ku za ku jajirce ku hana. Sai in ce a taƙaice, Allah sa a yi a gama lafiya. Wannan taro a yanzu sai mu ce Allah sa mishi albarka, Allah sa ya gama lafiya, Allah Ubangiji ya sa ƙungiyar nan taku ta ƙasar Sahel ta daɗe, Allah sa haɗin kai na Afirka gaba ɗaya ya jajirta ya daɗe. Sai in ce na gode. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.